Na san kwanaki mun yi maganar AI, yadda kwamfuta take gane abubuwa, take ɗiban bayanai daga cikin datan da aka saka mata. Har na bada misalin hoto, na ce za a saka hoton zomo, a ce kwamfuta wannan zomo ne, sai ta gane, ta ɗebi bayanai a jiki. To, wane bayanai take ɗauka? Kafin mu gane wannan, ya kamata mu fuskanci yadda kwamfuta take ɗaukan kaloli, yadda take gane kaloli na hotuna da kuma videos.
A wayoyinmu da kwamfuta muna da screen wanda a jikinsa akwai gida-gida 'yan ƙanana wanda ake kira da pixels. Mu ɗauka wayarka tana da pixels 10 by 10, ma'ana 10 a tsaye sau 10 a kwance, ka guda 100 kenan. Kowane gida za a iya cike shi da kala ko sirkin kala guda ɗaya. Mu cike nan da kalan nan da kuma wannan kalar, kaga sun haɗa bishiya. Za mu iya ƙara wasu kalolin mu saka mata 'ya'ya. To, mu ƙara ɗauka kana da wata wayar mai pixels 12 by 20, kaga pixels 440 kenan. Za mu iya cike su da kaloli kamar haka, mai jikin bishiya, haka mai ganyen, har da reshe, tunda pixels ɗin za su isa. Haka mu saka mata 'ya'ya, sannan mu saka background na sama da ƙasa har da gida. Duk wannan yana yiwuwa ne saboda pixels ɗin suna da yawa, za su isa. Kalolin da ake sirkawa, wato primary colors, akwai ja, kore da shuɗi, wato red, green da blue, ko ka ce RGB. RGB ɗin nan suna da matsayi daga 0 zuwa 255, wanda 0 yana nufin babu hasken kala kwata-kwata, kaga duhu kenan, zai zama baki. Sannan da 255 wanda shine ƙurewar hasken turuwar kowace kala.
Tunda yanzu mun gane bayanan pixels, bari mu gwada kallon pixels ɗin nan a jikin kwamfuta. Za mu yi amfani da Python kawai. Abu na farko da za mu yi shine za mu shigo da libraries ɗin da za mu yi aiki da su na Python kamar su K-means, NumPy, Pandas, Plotly da Matplotlib. Muka running code ɗin nan, ya mana importing ɗin su. Abu na gaba da za mu yi, idan muna son mu printing kala baka, duka waɗannan za mu saka su a 000 ne, kamar yadda na faɗa a wancan. Idan dukansu suka zama suna 000, baka kala za mu gani. Za mu running code ɗin nan mu gani. Gashi nan sai mana printing baka. To, idan kuma muna son mu haɗa fara fa, kowanne za mu ƙure shi ya koma 255 255 255, wato ma'ana red 255, green 255, blue 255. Muka running code ɗin nan, bara mu ga me zai faru. Gashi nan sai ya fito mana da shi farar kala. To, idan muna son mu haɗa kala da muke so fa, idan muna son ja kaɗai, za mu iya saka wannan ya zama 255, wannan ya zama 0, wannan ya zama 0. Muka running code ɗin nan, za mu ga ja. Gashi nan. Idan muna son kuma ya bamu green, abinda za mu yi kawai nan za mu sa 255, wannan sai mu maida shi 0, sai mu running code ɗinmu. Gashi nan ta koma green. Idan kuma muna son ya bamu blue, nan kuma za mu maida shi 255, ziran ƙarshe. Wannan mu cire su, maida shi 0. Sai mu running code ɗinmu mu gani. Gashi nan mun samu blue. Za ka iya mixing kala ɗinka da yanda kake so. Misali, zan iya cewa nan zan iya saka misali 200, wato sirkin green da blue kenan. Bari mu running code mu ga wannan wace kala ce. Za mu iya dan saka sirkin ja a ciki. Misali, za mu iya ce ja, mu saka mishi misali 40. Mu running code ɗin mu gani. Gashi nan. Za mu iya mai da wannan mu ce 20. Haka ne za mu yi ta ganin kaloli kala-kala. Ga su nan. To, yanzu muna son mu yi amfani da hoto. Hoton da nake son na amfani da shi shine na wannan bishiyar da na haɗa. Bari mu running code ɗin nan don mu reading wannan hoton. Abin da za mu yanzu kuma, bari nuna muku hoton ku gan shi. Mu running code ɗin nan. Gashi nan, wannan hoton wannan bishiyar ce. Sannan kuma ga size ɗinta, wato 300 pixels by 400 pixels. Abin da za mu yi na gaba shine za mu juya wannan kalolin su koma nambobi, za su koma nambobin matrix kamar yadda muka saka wannan 00255 ɗin nan da sauransu. Bari mu running code ɗin nan mu gani. Gashi nan Pandas ya juya mana abin nan, ya maida mana su matrix. Kowane row a nan wajen yana nufin pixel guda ɗaya ne, wato a pixel ɗin nan na farko akwai 255 255 255, wato fari ne wannan wajen, nan ma fari ne, nan ma fari ne, haka haka ne har zuwa ƙarshe. Misali, za mu iya zuwa nan mu maida shi tail don mu ga ƙasan, mu ga pixels ɗin ƙarshe. Bari mu running code ɗinmu mu gani. Gashi nan wasu masu 254, ga su nan, muna ganin row ɗinmu inda ya ƙare. Gashi nan dai muna ganin adadin yawan rows ɗin da muke da shi, wato adadin yawan pixels ɗin gaba ɗaya idan ka haɗe su. Abu da za mu iya na gaba shine za mu iya kallon kowane pixel ɗin nan, kowanne mu gani a ina yake in terms of position na kala. Misali, za mu iya rubuta wannan function ɗin, kar ku damu da wannan kawai tunda ba wai coding muke yi ba, kawai dai na rubuta shi ne saboda ku iya gani. Bara mu running code ɗin nan mu gani, zai zana mana wani plot. Gashi nan yana loading. Gashi nan ya zana mana duka kalolin da muke da shi. Wannan three dimensional plot ne. Idan muka duba wannan, zamu gani jar kala ita ce mai nan ne 0 ɗinta, nan kuma 255 a tuturuwar ta kenan. Idan muka duba kore, zamu gani shi ma nan ne 0, nan kuma 255 shine kurewarsa.
Idan muka duba nan kuma, za mu ga shuɗi shine mai zurfi, wato nan kuma 0, nan kuma 255. Za mu iya zooming idan muna so mu dinga ganin sa a ciki. Za mu iya kuma juya box ɗin nan mu gani. Idan muka lura, za mu ga inda yake da 0 ɗin ya fi zama baki, saboda dukansu idan suka zama 0 a bakar kala za mu samu. Sannan kuma za mu gani na sama nan sun doshi fari. Idan muka juya box ɗin haka, muka yi zooming sama nan, za mu gani cewa nan mun doshi farar kala. Wannan duka ɗigo-ɗigo nan da muke gani, kowane ɗigo yana matsayin pixel ne. Kawai dai mun zana shi a jikin graph ne saboda mu ga kowace kala a ina take idan muna kallon ta a matsayin lambobi. Kowane ɗigo nan pixel ne, kowane ɗigo nan pixel ne.
Abin da muka yi a Python yanzu ɓangare ne na data science da kuma machine learning. Idan kuna son irin videos ɗin nan, ku gaya mu a comment section.